Masana a harkokin tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da nuna damuwa game da halin kunci da talauci da al'ummar ƙasar ke ciki a yanzu. Inda ɗaya daga cikin masana tattalin arzikin ƙasar, Kwamar Ibrahim Ibro, ya buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da ta gaggauta fito da wani tsari da zai taimaka wajen cire al'umma daga wannan halin kunci. Kwamar Ibrahim ya bayyana wannan buƙatar ne yayin da yake mayar da martani kan kalaman Shugaba Bola Ahmed Tinubu na haƙurƙurtar da 'yan Najeriya game da halin ƙuncin rayuwa da suke ciki. A cewar Ibrahim, halin da 'yan ƙasar ke ciki a yanzu baya buƙatar ba da haƙuri, illa kawai aikin a zahiri domin ceto su daga cikin ƙangin wahalar da suke gani, wanda mafi muni tsawon tarihin ƙasar.
So dangane da batu da shugaban ƙasa ya akan cewa yana sanar da halin da 'yan Najeriya suke ciki, batu ne wanda duk wani ɗan Najeriya, ba ma iya 'yan Najeriya ba, wanda suke wajen Najeriya ma, muddin suna sanin halin da ake ciki, sun san cewa 'yan wannan ƙasa suna cikin matsi, suna cikin takura, suna cikin matsatsi, musamman a wannan lokaci da abubuwa suka rikice, musamman wannan tsadar ta man fetur wanda babu gaira babu dalili aka ƙaƙaba wa mutane. Kuma shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya suna da masaniya, sun san suna da capacity da kuɗi da hanyoyi da dabaru da za su wajen magance ko rage wannan matsatsi da ake ciki. Amma saboda shugabanci ake wani iri, za ka ga cewa ba su fiye mai da hankali wajen lalubo hanyoyin da za a magance wannan matsala ba. Tun lokacin da aka shiga hali na matsin tattalin arziki da aka shiga da wannan tallafin da aka cire, Bankin Duniya ya ba da shawarwarin yadda za a bi wurin rage wannan matsi da ake ciki. A cikin abubuwan da suka ba da shawara, sun ba da shawarar cewa lallai lallai a samar da motoci na hawa masu amfani da CNG ɗaruruwa, wanda har yanzu babu su a ƙasar nan. So akwai dabaru, akwai hikimomi, akwai hanyoyi da yawa da za a bi wajen magance wannan abu, amma ba magana ake buƙata ba. Shugaban ƙasa ya sani cewa nauyi ne a kansa, kuma tunkarar zaɓe ake. Kuma in dai mutum ɗan siyasa ne, ya san siyasa, ya kamata a wannan gaɓar bai kamata a ce a fito da hanyoyin da za a ɓata mutane ba, hanyoyin da za a uzura mutane ba, hanyoyin da za a lallaɓa mutane, hanyoyin da za a sauƙaƙa wa mutane ake nema. Amma akwai an samu failure, shi kansa a siyasance ya samu failure, domin wannan yanayi da ake ciki zai iya bashi tasgaro a hanyar zaɓensa. Amma yana da kyau su san cewa harkar shugabanci, al'ummar Najeriya suna cikin matsi, suna cikin tashin hankali, suna cikin jalala. To wajibi ne su nemo hanyoyin da ya kamata. Ba magana ce ta fatar baki ba, ba magana ce ta soki burutsu ba. A fito a yi abin da yake a aikace, a fito a nemo hanyoyin da za a sauƙaƙa wa mutane su samu halin sauƙin da suke ciki. Amma tabbas babu makawa, halin da ake ciki hali ne mara kyau, wanda kuma ɗan Najeriya bai taɓa tsintar kansa a cikin hali mara daɗi irin wannan lokaci ba. Yana da kyau shugaban ƙasa a yi tunani, a nemo masana, a yi maza maza daga nan zuwa wata 2 a ce an nemo hanyoyin da za a sauƙaƙa wa ɗan Najeriya. Amma ana cikin matsi, ana cikin talauci, ana cikin rashin yanayi mai kyau da kuma hali mara daɗi ga 'yan Najeriya.